Wanda yake jagorancin 'yan ta'addan Jibiya, wanne irin kalmomi ne bai yi wa gwamnati ba, mai gwamnatin ta akan shi? Kwanan nan Muhammadu wanda ya kama marigayi Janaral Rabe ya kashe shi, yana nan zancen yana yawo, ba ɓoye yake ba. Ya zunguri Malam Dikko Umar Radda, ya zunguri shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya zunguri ministan tsaro, ya zunguri shugabannin hukumomin tsaro, ya zunguri sarakuna, ya zunguri malamai, har ma ridda yayi. Gwamnati ne take bata kama shi ba. Bai fi sauƙi ba da gwamnatin ta fito da sunayen waɗanda ta biya wa aikin haji, sai a tantance kowa da mazaɓar shi da akwatin shi, sai a gane in akwai ɗan ta'adda a ciki ko babu? Ni na san cewar har akwai wacce ma ba 'yar jihar Katsina ba, gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki kujerun aikin hajji ta basu, ba ma arewacin Najeriya ba, a kudancin Najeriya. Gwamnatin tarayya da kanta daga baya ta zo ta ce an kama 'yan ta'adda a filin sauka da tashin jiragen da yake Katsina. Ina wannan maganar take? Shi Dr. Bashir Kurfi a matsayin shi na shekaru waɗanda ya ɗauka da irin gudunmuwar da ya daɗe yana bawa al'umma da kuma ita jihar Katsina da al'ummar ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Ya kamata mu sani cewar babu yadda za a yi mai shekaru irin wannan da gogewa da ƙwarewa irin wannan ya yi magana haka kawai ba tare da hujja ba. Na biyu, gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda shugaba ne yayi, kuma a matsayin shi na shugaba dole ne zai yi daidai kuma zai yi kuskure, kamar yadda kowanne irin ɗan adam yake yin daidai kuma yake yin kuskure. Kuma babban mai hankali shine wanda yake ba buɗe kunnuwan shi, kuma shugaba jagora ƙwararre shine wanda yake buɗe ƙofar shi ya saurari ƙalubale da kuma tuhuma ta al'umma, idan yana da kariyar da ya kamata sai ya yi amfani da ita. Na saurari irin kariyar da kwamishinan tsaro ya fito yana badawa dangane da wato wannan matsala ta kamawa da kuma tsare Dr. Bashir Kurfi, dangane da abin da ya yi tuhuma na cewar gwamnatin jihar Katsina ana da zargin ta biya wa waɗansu masu aikata laifi aikin haji. To tun da haka ne, bai fi sauƙi ba da gwamnatin ta fito da sunayen waɗanda ta biya wa aikin haji, sai a tantance kowa da mazaɓar shi da akwatin shi, sai a gane in akwai ɗan ta'adda a ciki ko babu.
Amma kuma dakta, ba su biya kuɗin aikin hajji ba, sun ce ba su biya ba, kuma da sunaye za su fito da su. Kana ji sun bayyana cewa sun kare kan sun tuntuni cewar ba wani ɗan ta'adda suka biya wa kuɗi, shi yasa ma asali suka gayyace shi domin ya bayani.
Ai ni yanzu da nake magana da kai, ni na san cewar har akwai wacce ma ba 'yar jihar Katsina ba, gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki kujerun aikin hajji ta basu, ta bata yar wata jiha da ke ma ba ma arewacin Najeriya ba, kudancin Najeriya. Duk da yake musulma ce, an bata kujeru saboda wannan mu'amala ce ta siyasa, kamar yadda ta tabbatar min da kanta. Amma koma dai me yake akwai, me ya hana tun da shi ma ya ce zargi ake yi, da ba sai a gayyace shi? Ita gwamnati ai shugaba na kowa ne. Yanzu Malam Dikko Umar Radda ba gwamnan APC ba ne, gwamnan jihar Katsina ne. Saboda haka duk al'ummar jihar Katsina ‘ya'ya ne da ƙanne da yayye da iyaye a gurin shi. Kuma kowanne ya gayyata ya nemi ya zo ya yi mai bayani. Ina sa ran wannan ba wani abu ne da zai gagara ba.
To ka sani dakta, kila ko an gayyace shi kila.
An bayanai da suka nuna cewar a ranar da aka gayyaci Dr. Bashir Kurfi, a wannan ranar aka aiko da takarda wacce take wato ta tuhuma akan daga gwamnatin jihar Katsina. Kuma a ranar aka nemi a buɗe kotu bayan an riga an tashi aiki kusan ƙarfe 6, a buɗe kotu domin a gabatar da Dr. Bashir Kurfi a gaban kuliya saboda a tuhume shi. Ina ganin wannan kamar akwai wani abu mai kama da bita da kulli. Kuma wannan yana daga cikin dalilan da ya sa na ƙone wuce gaba-gaba wajen sukar maganar 'yan sandan jihohi. Yanzu waɗannan 'yan sanda ne na federaliya, amma aka nemi a yi aikata wannan kuskuren da kuma tuƙin tsayin. Ya kamata gwamnoni a koda wannan lokaci, ina tuna Malam Dikko Umar Radda da sauran gwamnoni da shugabanni cewar duk abin da suke yi fa su riƙa kallon allunan hotuna waɗanda suke saman ofishinsu. Akwai waɗanda suna nan suna raye, ba su iske yi ba, su iske a bari ba.
Ita gwamnatin jihar Katsina, ita gwamnatin jihar Katsina, dakta.
Za ku bar kujeran nan.
Dakta, ita gwamnatin jihar Katsina tana cewar an yi haka ne domin al'ummar kusan al'umma ne ake tozartawa, waɗanda suka yi sasanci da 'yan bindigan nan su ake sawa ƙasa a ido, shi yasa aka gayyace shi domin ya bada ba'asi. Idan an same shi da laifi to doka ta yi aikinta, in ko ba shi da laifi a wanke shi ya kama gaban shi. Ba ganin hakan zai iya magance gaba ko da wani abu zai faru?
Wannan ne na ganin ba gaskiya ba ne, akwai dai lauje cikin naɗi.
Kamar ya kake nufi?
Akwai lauje cikin naɗi. Wannan ba gaskiya ba ne, ba zai zama gaskiya ba. Domin in zai zama gaskiya, ai ya kamata a ce ita gwamnatin ta fara gayyata shi, kuma in za ta gayyace shi ba da baki za ta gayyace shi ba, sai ta ba da takardar shaida. Ai a daraja da martaba da kima da yake da ita ya kai, ko da yake naji gwamnatin tana sa kamanceceniya da Mahadi Shehu.
Da kuma Dr. Bashir Kurfi da mu sanya maganar siyasa. Ina ganin wannan duk gwamnonin arewacin Najeriya babu wanda bai sa siyasa a cikin al'amuran tsaro, wannan ne ma yasa suka kasa magance matsalar tsaron. To saboda haka maganar siyasa ko kare an sa siyasa a ciki bai ma taso ba. Domin ni abin da nake gani, ka kaddara cewar Ahmed Babba Kaita ɗan takara ne na jam'iyyar ADC na gwamna na a jihar Katsina a shekara ta 2027. Dr. Mustapha Inuwa da gwamnatin jihar Katsina ta fito tana kumfan baki akan shi ɗan takara ne, ko kuma ya taɓa zama sakataren gwamnati ya yi wasu kurakurai, ko Ahmed Babba Kaita ya taɓa zama sanata ya yi wasu kurakurai. To shin idan wane ya yi kuskure, kai ma sai ka zo ka ɗora akan kuskure? Ba kamata ya a ce an yi abin nan da ake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa ba?
To ku yanzu dakta.
Can na baya sun yi kurakurai, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ita kuma in ta zo ba sai ta zo da tsari wanda zai sa na baya su koya su gyara ba?
To ka sani yanzu ba ka gani yanzu kila gyaran ne ake yanzu.
Gwamnatin da ta zo da ƙananan shekaru waɗanda kuma ake ganin cewar ana sa ran a koyi misalai masu yawa daga gare su.
To ba ka gani yanzu kila gyaran ne ake, dakta?
Da sama da shekara 26 da suka wuce.
A ba ka gani kila gyaran ake, dakta?
Uwa ne, mun daɗe muna gwagwarmaya tare kimanin shekaru 26 da suka wuce. Na san shi ba ban san shi ba. Na san irin abubuwan da ya rubuta a baya da irin abubuwan da ya faɗa a baya. Suna nan a allunan da muka yi rubuce-rubuce da ni da shi, da kuma abubuwan da muka yi gwagwarmaya tare da ni da shi. Ai rubutu baya ƙarya. Irin abubuwan da muka riƙa ƙoƙarin tun wancan lokaci muke kira da ai gyara a kansu kenan. Da haka ni a guri na, a matsayin Malam Dikko Umar Raɗa na ɗan uwa na aboki na kuma abokin gwagwarmaya, ƙoƙarin da nake yi shine janyo hankalin shi akan cewar su riƙa sara suna bakin duban bakin gatari.
Yanzu dakta, ban kaɗai ka ba, dakta, ina zuwa, kana ji, yanzu irin wannan so kuke, dakta, mutum in yayi zargi, musamman zargi mai ƙarfi wannan wanda ya shafi tsaro, ya shafi al'umma baki ɗaya, ba gwamnati kaɗai ba ko kuma gwamna, kuna son kawai a zara mashi ido kenan a ƙyale shi ya ci gaba da harkokin shi?
A'a, ai a cikin duk maganganun da ne ban ce a zara mai ido a bar shi ci gaba da harkokin shi ba.
To ai kun ce bai kamata a kama shi ba misali.
Shine gayyata, ita gwamnati ta gayyace shi. Ai dattijo ne.
To ka sani ko an gayyace shi, kila kuka sani ko an yi haka, tunda ba komai za a hito a mutane bayani ba.
A'a, to ai inda hujja yanzu gwamnatin, ni na kalubalanci gwamnatin tana da hujja ta gayyace shi ko ta nemi ƙarin bayani a gurin shi, ta fito da hujjar ta baya nuna wa jama'a mana. Tunda dattawan jihar Katsina sun yi Allah wadai da abin da aka yi, matasan jihar Katsina sun yi Allah wadai da abin da aka yi, 'yan siyasar jihar Katsina sun yi Allah wadai da abin da aka yi. Mu a matsayin mu na masu duban al'amuran da ke kaiwa yana komowa, kuma waɗanda suka san irin gudunmuwar da Dr. Bashir Kurfi yake ba wa Najeriya, ba wai jihar Katsina ba, da ma duniya akan abin da ya shafi samar da tsaro. Mu ma mun san muna magana ne akan duba da cewar ai a ko'ina ana cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Dakta, wani ina zuwa dakta, wani zai ce
wani cewar a idan mutum ya yi laifi kada a hukunta shi ba, a'a, in mutum ya yi laifi da ya shafi laifi a hukunta shi. Amma tun da ya ce tuhuma yake, sai a ce ya kawo shaidu, kawo bayanan da ya kamata.
To yanzu baka ganin kila da aka ji dakta, yanzu tun da kila an gayyace shi gashi ga kotu, tun da an gayyace shi yanzu ga a kotu, baka ganin yanzu kila in yana da hujjojin sai ya ba da a wanke shi, tun da an gayyace shi in yana da hujjojin ba sai ba da ba a wanke shi misali.
Yanzu bari in maka tambaya guda uku kuma in yi wa al'umma duk da suke jina. Wanda yake jagorancin 'yan ta'addan Jibiya, wanne irin kalmomi ne bai yi wa gwamnati ba, mai gwamnatin ta akan shi? Kwanan nan Muhammadu wanda ya kama marigayi Janaral Rabe ya kashe shi. Yar manuniya ta nuna yana nan zancen yana yawo ba ɓoye yake ba. Ya zunguri Malam Dikko Umar Raɗa, ya zunguri shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya zunguri ministan tsaro, ya zunguri shugabannin hukumomin tsaro, ya zunguri sarakuna, ya zunguri malamai, har ma ridda ya yi. Gwamnati ne take bata kama shi ba, ko bata san inda yake ba ne. Kuma sannan ga masu aikata laifuka nan waɗanda laifuka ne wanda suka shafi zubar da jini, laifuka ne wanda suka shafi tozartar da mutane, laifuka ne wanda suka shafi cin amanar rayuwar shugaba tsakanin shi da duk shugaban da za a ce a ƙarƙashin shugabancinka ake samun wani yana tilasta wani ya kwanta da yashi, ko ɗa ya kwanta da uwarshi, ko miji ya kwanta da uba ya kwanta da yashi, ko ɗa ya kwanta da uwarshi, ko ƙani ya kwanta da matar wanshi. A ƙarƙashin kana shugabanci ana yin wannan, baka ɗauki abu ne matakin abin da ya kamata ba ka ƙi. Saboda muna ta magana akan magana maganganu na soki burutsu da ake ta yi, ga abubuwan da ya kamata a mai da hankali a kansu ba a yi ba. Wannan ai a wanda ma bai taɓa zuwa makaranta ba, bai san ciwon kanshi ba, ai zai iya auna wannan abin da yake faruwa ya kalle shi daidai da cewar akwai lauje cikin naɗi, ba a banza ba. Babu yanda za a yi a ce ka kare ya ba tare da ya ga wani ya zo wucewa da daddare ba.
To yanzu dakta, abun nan na kotu, wani zai ce me zai hana ku bari kotu ta yi aikin ta, in an samu mai laifi a hukunta shi, in kuma ba Mutum bai da laifi shikenan a sake shi, duk a ƙyalace ce kuce tunda abu na gaban kotu.
Ai a duk zantukan da muka yi ba mu kalubalanci kotu ba. Alƙali yana da iko ne ya yi abin da ya kamata. Amma dai akwai abin da ake cewa procedure, ma'ana tsari wanda ake bi na shari'a wanda ya kamata. Abin da ake tuhumar Dr. Bashir Kurfi da aikatawa ya kai ga cewar yana da tarihin cewar shi ba dattijo ba ne wanda in an ba da belin shi ya zauna hannun iyalan shi zai tsere ko zai tafi wani guri, ko kuwa akwai wani abu wanda zai sa a ce yau za a ba da damar a ce a ci gaba da tsaron shi. Ai ba mu ce mu ba muna kalubalantar kotu ba, muna girmama kotu, muna girmama alkalai masu aiki a kotu da mata ma sun da ke aikin kotu, saboda mun san darajar kotu, mun san muhimmancin kotu, kuma mun san cewar babu Allah ma bai bar mu hakan nan mu zauna zube kara zube ba, sai da ya kawo mana tsari na hukunci na abin da ya kamata. Amma a cikin kuma tsari na hukuncin akwai matakai waɗanda wannan matakin da aka ɗauka ya tsallaka matakin da ya kamata a ɗauka a matsayin shari'ar musulunci, ya tsallaka matakin da ya kamata a ɗauka a matsayin mutuntaka ta zamantakewa, ya tsallaka matakin da ya kamata a ɗauka a matsayin rayuwa ta bakatsine, ya tsallaka matakin da ya kamata a ɗauka a matsayin shugabanci irin na jihar Katsina. Sannan kuma ya yi bamban da abin da ni na san wane ne Malam Dikko Umar Raɗa ya rayu akan yana gwagwarmaya a ganin cewar an yaƙi abubuwa irin waɗannan. Idan har akwai waɗanda suke ba da shawarar abin da bai kamata ba, to ya kamata Malam Dikko Umar Raɗa, kai namu ne, abokinmu ne kai, ɗan uwanmu ne, kuma muna son ka, muna kuma son abin da zai kawo maka ci gaba, kuma ka sani muna baka gudunmuwar da ta kamata babu dare babu rana tare da Bashir Kurfi, Malam Dr. Bashir Kurfi, babu Dr. Bashir Kurfi, ta hanyoyi mabambanta domin ganin cewar ka kai ga nasara an kuma samar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Katsina. Maganar waɗanda gwamnatin tarayya da kanta daga baya ta zo ta ce an kama 'yan ta'adda a filin sauka da tashin jiragen da yake Katsina na Malam Umar Musa Yar'adua. Ina wannan maganar take? Su wane ne aka kama? A fito da sunayensu kuma da alakar bayanan da ya kamata al'umma su san su. Sannan tukunna mu dawo mu taci mu sani cewar da mu da kowa da kowa 'yan jihar Katsina ne kuma da hurumi a jihar Katsina. Za kuma in mun ga an yi ba daidai ba, muna fitowa ne mu janyo hankali domin watakila ko wanda za mu janyo hankalin shi watakila ya gyara.